Da muka tsaya saboda network ne yake kawo mana matsala. Muna bayani akan bambanci tsakanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da halittu gaba ɗaya. Da shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba ma iya halittu haka kawai ba, halittu da Allah ya karrama su, annabawa, manzanni, ulul azmi, a cikinsu ma Allah ya bambanta shi da su. Musamman za mu ɗauki hadisa na Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Allah ya so ya munajati da shi, yake ce masa: walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani walakin unzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. To wannan hadisan Allah madaukakin sarki ya so yayi wa Annabi Musa alaihi salam magana. Shine abin da ake nufi da munajati. Munajatin nan Allah ya sanya sharɗuka da zai sa a yi wannan munajati. Shine ya azumi kwana 30. To shi Annabi Musa alaihi salam bayan ya gama azumi kwana 30 ɗin, sai ya bar wa'insu sharɗuka. Bayan ya bar wa'insu sharɗuka, sai aka sake ƙara masa kwana 40, kamar yadda Allah maɗaukakin kwana 10 suka zama kwana 40, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ke cewa: wa wa'adna Musa 30 laila wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 laila. To shi Annabi Musa alaihi salam da Allah ya masa magana a wannan munajati, ya zamanto kalimullahi, wa kallama Allah Musa takliman. Kaga shi ma ya samu wannan matsayi da babu wani annabi da ya samu a cikin annabawa, har ma ya zamanto ana kiransa kalimullah. Har a gobe, ranar gobe kiyama, masu neman ceto in za su je gurinsa za su ce masa anta kalimullah, kamar yadda nassin Alkur'ani ya tabbatar cewa shi kalimullahi ne. Haka kuma Annabi Ibrahim Khalilullah, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ma Khalilullah. To, a cikin wannan hadisan za mu fahimci cewa Allah madaukakin sarki da yayi wa Annabi Musa alaihi salam, walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Annabi Musa alaihi salam da ya ji maganan Allah madaukakin sarki, sai ya so ya ga Allah madaukakin sarki. Yake tambayan Allah, yake roƙon Allah da cewa qala rabbi arini anzur ilaik. Allah, ka bani nima in ganka. Abin nufi da arini a nan ɗin, kamar yadda Bukhari ya rawaice shi daga gurin tabi'ai, ma'anarsa shine a'tini anzur ilaik, ka bani falala, ka yi min falalan ganinka ya Rabbi. Sai Allah maɗaukakin sarki ya bashi amsan cewa qala lan tarani, ai ba zai yi ka gani ba, ka ganni ba, ba zai yi samsam ka ganni ba. To amma shi me yasa ba zai yi a gan shi ba? Saboda ƙarfin ɗan adam bai kai matsayin da zai fuskanci hasken Allah madaukakin sarki har ya gan shi, domin ba shi da ƙarfin ganin Allah, musamman a gidan duniya. Kuma ganin Allah a gidan duniya, gidan datti, gidan kuma hawani, ba zai yiwu ya tabbata ba. To duk da haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba hana masa wannan ba. Amma Annabi Musa alaihi salam aka illanta hanin da aka yi masa na ganin Allah da cewa walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Ya gani ƙarfin ganin aka nuna mishi. Amma shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa ya ga Allah. Wannan ijma'i ne, nassin Alqur'ani ya tabbatar a gurare guda biyu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, kuma nassin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a gurare guda tara ya ga Allah madaukakin sarki. To ashe ganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yawa Allah madaukakin sarki gani so nawa? 11 kenan, biyu a cikin littafin Allah, tara a cikin sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ibnu Qayyim al-Jawziya ya yi bayanin hakan a cikin Bada'i'ul Fawaid. To shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ganinsa ga Allah madaukakin sarki wannan ijma'i ne, babu musulmin da ya inkari.
Sai dai maganar da ake yi akan wayansu mutane suke yi akan a'a, haske ya gani, a'a, kaza ya gani, a'a, min wara'i alhijab ne ya gani, a'a, kaza ne ya gani, a zuciya ne ya gani, a'a, ba shine manufar ba. Manufar shine ya ga Allah ne ko bai gani ba. Ya ga Allah, dan baka yi saka ce bai gani ba. Ganin ake buƙata. Ko ma ta ina ya gani, wannan bai bata shafe mu ba. Shin an ga Allah ne? Ma'aiki ya ga Allah? Eh, ya gani. In kai inkarin ganin ma'aiki ga Allah madaukakin sarki mujarradan, to ka kafirta. Domin ka kafirta da ayoyin Allah, ka kafirta da sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To in har ganin ya tabbata, so nawa? So 11. So biyu ɗin a cikin nassin Alƙur'ani kamar yadda ake karanta, so taran a cikin sunnan ma'aiki a lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i. Da ya je Isra'i, sai suka gamu da Annabi Musa alaihi salam a saman shida. Ya bar shi ya wuce zuwa Annabi Ibrahim a saman bakwai. Ya bar su ya wuce zuwa Sidratul Muntaha. Ya bar su ya wuce zuwa Rafraf. Ya bar su ya wuce zuwa Hijabun Nur alladhi law kashafahu la ihtaraqat subhatu wajhihi man la ahraqat subhatu wajhihi man taha ilayhi basaruhu min khalqihi. Ya bar su ya wuce har ma ya kai matsayi da ake ce masa mustawa sarifil aqlam, matsayi da yake jin motsin kaddara, rubutun kaddara gaba ɗaya. Ya je gurin Allah maɗaukakin sarki, suka yi magana da Allah maɗaukakin sarki, ya karɓi salloli guda biyar bayan an bashi guda 50. Ya roƙi Allah ya rubuta, ya kaddara, ya roƙi Allah ya sawwaka mishi har zuwa guda biyar. To dalilin saukarwar shine da ya zo sauka sai ya tarar da Annabi Musa alaihi salam. Ka gani, sallan guda 50 ne, amma to sai Annabi Musa ya roƙe shi cewa al'ummanka ba za su iya ba, ya koma, an rage masa biyar, haka ne? To gani na farkon kenan. Kuma ya dawo, kuma ya sake mayar da shi na biyu, ya sake mayar da shi na uku, ya sake mayar da shi na huɗu. Biyar biyar so tara nawa ne? Biyar biyar so tara, 45. Na 50 ɗin shine biyar na 50 ɗin, ma'ana biyar biyar na goman shine abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ji kunyan tambaya, ya bari ya koma. Abin da Allah ya rubuta kenan shine zaka au hiya khamsun fa hiya khamsun, kamar yadda hadisi ya tabbata akan hakan. To ya je ya dawo so tara ɗin da yayi, a kowace zuwa sai ya ga Allah, sun yi magana da Allah. To wannan kenan in an ƙirga su za a samu gani tara kenan gaba ɗaya. To gani biyu da aka samu a cikin nassin Alƙur'ani, ya in an haɗa da su za a samu gani 11. To a dalilin wannan gani da Allah ya yi wa Allah maɗaukakin sarki, ya samu wata khususiyya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya samu wata khususiyya da babu wani makhluki da ya samu. Ya zamanto har shi kansa ma'aikin in ka gan shi za ka haramtawa wuta. Hadisin Jabir ɗin da al-Imam Turmizi ya rawaice shi a cikin sunan ɗinsa, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "La tamassu naru musliman ra'ani aw ra'a man ra'ani." Sirrin wannan kallon da za ka yi wa ma'aiki ta haramta maka wuta shine sirrin ganin ma'aiki ga Allah maɗaukakin sarki. A gani shi yasa sayyidina Jabir lokacin da ya karanta wannan hadisin ta hanyar Yahya ibn Habib, Turmizi ta hanyar Yahya ibn Habib, shi kuma daga Musa ibn Ibrahim, shi kuma daga Talha ibn Khirash, shi kuma daga Jabir. To shi Talha ibn Khirash shi yake faɗa cewa ni ma na ga Jabir. Na gani tun da shi ya ga ma'aiki ya haramta daga wuta, to ni ma na ga Jabir. Shi Musa shi kuma ya ce to ni ma na ga Talha ɗin da ya ga Jabir. To shi kuma Yahya ɗin ma shi ma ya ce to ni ma na ga Musa ɗin da ya ga Talha. Ka gani sai ya ce wa nahnu narju Allah, mu kuma gaba ɗaya mu muna kyautata zaton Allah zai ba mu falalar wannan gani da in kayi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zaka haramta daga wuta. Ya gani, to daga nan wannan ta'asiri na ganin Allah madaukakin sarki aka samu, Ya zamanto ganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ita karan kanta za ta haramta maka wuta. Shi yasa ya ce la tamassu naru musliman ra'ani aw ra'a man ra'ani. Daga cikin natijar wannan ganin Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi, ya zamanto har ko a mafarki wanda ya ga ma'aiki, ma'aikin ya gani, dan shaidan ba zai taba kusanta ko kuma ya misalci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko a mafarki ba, saboda jikin ne ya ga Allah maɗaukakin sarki, idon ne ya ga Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa ya haramta ga shaidan ya yi misalin wannan gangan jiki. An gane tasirin wannan ganin Allah maɗaukakin sarki da yake nan. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tamassu, yake cewa man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqadha, fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi, fa inna ash-shaytana la yatasawwaruni, fa inna ash-shaytana la yatakhayyalu bi, fa inna ash-shaytana la yatashabbahu bi. To daga cikin natijar wannan kallo gani da yayi wa Allah maɗaukakin sarki, ya buɗe masa ido, ya zamanto babu wani abu daga cikin sammai da ƙasai da za su ɓuyewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, babu wani abu da na gaba da na baya da za su ɓuyewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Tunda ya ga abin da ya fi komai ɓoyuwa, me yasa wani abu zai ɓoye masa? Har ma ka yi maganan wani gaibi da sauransu? A'a, akwai gaibi da ya wuce Allah maɗaukakin sarki da ma'aiki zai gani? Don har ya ga ma'aiki sallallahu ma'aiki ya ga Allah maɗaukakin sarki, to ka bar ma maganar sauran abubuwa. In har makhluki ne, to ka ajiye shi a baya, saboda an gama ganin abin da ya kamata a gani. To babu abin da za a gani dan darajarsa ya kai, dan ya kai darajarsa ya kai a gan shi, babu shi. Kuma babu wani ilimi da zai kai matsayin da har wani ba zai iya saninsa ba bayan ma'aiki ya ga Allah. A gani, to a nan dai za ka fahimci cewa kamar yadda shi ma'aikin ya faɗa, ya ce da ya yi tsaya wani tsayuwa yake cewa ma min shay'in lam akun urituhu illa ra'aituhu fi maqami hadha hatta aljannatu wan nar. Ya zamanto ma'aiki sallallahu alaihi wasallam babu wani abin da ya ɓoye masa a halittu gaba ɗaya. Halittun farko ne ma, halittun ƙarshe ne ma, gaba ɗaya dai Allah ya buɗe masa, saboda ido ne ya ga ƙarshe. Ka gani, to babu wani abin da ke tsakanin da zai zamanto masa wani abu ya kai wani matsayi da har ba za a iya ganin shi ba ko ba za a iya sanin shi ba. A cikin hadisin Bukhari da Muslim yake cewa hatta aljannata wan nar, kai aljanna da wuta da kuke magana, na shigo ta, na ganta, na ga abubuwan da ke cikinta, kai har na ga Bilal yana tafiya, na ji motsin takalminsa, na ga matan Abu Talha, na ga Sayyidina Umaru, na ga matan Sayyidina Umaru a cikin aljanna, na ga ruwa kaza a cikin aljanna, na ga mutane kaza a cikin aljanna. Ittala'tu fil janna fara'aytu akthar ahliha al-fuqara, wa ittala'tu fil nari fara'aytu akthar ahliha an-nisa. Na ga mala'ika khazinun nari. A ƙasa dai babu abin da ya ɓoyewa ma'aiki, a sama babu abin da ya ɓoyewa ma'aiki, a gaba babu abin da ya ɓoyewa ma'aiki, a baya babu abin da ya ɓoyewa ma'aiki. Shi yasa ma yake ba da labarin yana tafiya a ban ƙasa, yana kallon mutanen da ake azabtar da su a ƙasa. Marra Rasulullahi bi qabrayn yu'azzabani, qala wa ma yu'azzabani fi kabir, amma ahaduhuma fa kana la yastatiru min al-bawl, wa amma al-akharu fa kana yamshi bayna an-nas bin namima. Yana wucewa ya ga mutane da ake azabtar da su a cikin kabari, har ma ya san abin dalilin da yasa ake azabtar da su. Ka gani, daga ƙasa na farko har zuwa ƙasa na bakwai babu abin da ya ɓuya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, daga sama na farko zuwa sama na ƙarshe. Shi yasa ma akwai lokacin da yake tafiya, yake Isra'i, ya tarar da mutane da ake musu azaba gaba ɗaya. Shi da mala'ika Israfil da mala'ika Jibril suna tafiya, ya ga masu cin riba ana azabtar da su, ya ga kuma masu cin naman mutane ana azabtar da su, ya ga masu zina ana azabtar da su. Amma alladhi ra'aytahu fi saqbi fahum az-zunat, wa amma alladhi ra'aytahu fi an-nahri akilu ar-riba, wa ash-shaykhu fi asli ash-shajara Ibrahim alayhi salam, wa sibyanu hawlahu awladu al-muslimin, wa amma hadhihi ad-daru fa daru ash-shuhada, wa amma hadhihi ad-daru fa daru 'ammati al-mu'minin. Har ma ya ga ainihin gidansa da zai je ya zauna ranar gobe kiyama, ma'aiki ya gansu. Haka kuma ya ga Dujjal ɗin da zai zo nan gaba. Haka ya ga Yajuju wa Majuju, Haka katangan da Sayyidina Zulkarnain ya gina shi, shi ma ya je ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gani. Babu abin da ma'aiki bai gani ba a bayan ƙasa, daga ƙasan farko har zuwa ƙasan ƙarshe. Babu abin da ya ɓuya wa ma'aiki. To wani gaibi kake magana a kai? Babu abin da ya rage masa. Wanda Allah ya gama ya bashi Qur'ani, kuma kana magana wani ilimi? Qur'ani ne fa aka bashi, kuma aka sanar mishi, kuma an sanar mishi ilmomin farko da ƙarshe gaba ɗaya. To me ya rage da zaka ce ma'aiki bai sani ba? Ka gani, wannan jahilci ne. In an je sama, me ya rage da ba a nuna wa ma'aiki a sama ba? Tun a saman farko an fara nuna mashi Baitul Izza da Annabi Adam da sauran annabawa da mala'iku da suke ciki. An koma na biyu, an nuna mashi komai. An koma na uku, an nuna mashi komai. An koma na huɗu, an nuna mashi komai. Na biyar, na shida, har bakwai, aka je Baitul Ma'muri, aka nuna wa ma'aiki sallallahu har mala'ikun da suke shigowa suke fitowa. Sai da aka nuna, aka fito, aka koma kuma kan Sidratul Muntaha, aka nuna mashi, aka koma kan Aljannatul Ma'wa, aka koma kan mala'iku da suke ɗauke da al'arshi. Har ma yake gaya mana siffofinsu da cewa: "Udhina li an uhadditha an malakin min mala'ikatillah wa min hamalatil arsh, ma baina shahmati udhunihi ila atiqihi masiratu 700 sana, qad mariqat rijlahu al-ardh as-sabi'a wal arshu ala mankibihi wa huwa yaqulu: subhanaka aina kunta wa aina takun." Kai, har ma mala'iku da babu kamar su gurin girma, a cikin su akwai wanda mala'ikan da ya gamu da shi, in an ce masa sammai da ƙasai gaba ɗaya, in an ce masa ka ɗauke shi loma ɗaya zai ɗauka, shi ma ya gan shi. Ya ga mala'ika Khazinun Nari wanda yake wakiltan wuta, ya gan shi. Mala'ika Israfil ya gan shi, yana ɗauke da abin nan asur, yana jiran a bashi, me ake cewa, gaho, yana jiran a bashi izinin abin nan. Haka kuma yana zaune ma a ƙasa, babu ma wani abin ji a sama ake yi da ma'aiki baya ji. Shi yasa ma har ƙofofin da ake buɗewa yana ji, kamar yadda hadisin Ibnu Abbas yake tabbatar mana a cikin Sahih Imam Muslim. Haka kuma mala'ikun da suke saukowa a kofan ma, su ma yana sane da su ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ka gani, abin da mala'ikun suke yi a saman, shi ma ma'aiki yana ba da labarin su. Kai ma kai ka bari ma dai, in ya aiko da mutane yaki kamar gazwatu Mu'tata, ma'ana ma'arakatu Mu'tata, su Ja'far ibn Abi Talib da Zaid ibn Haritha da kuma Abdullahi ibn Rawaha da kuma Khalid ibn Walid, inda aka aiko su ƙasar Sham, Iliya, suna yaki. Tsakanin Madina da ainihin wannan ƙasan akwai tafiya na kwana 30. Da suka jefa, ma'aiki yana zaune a Madina, gabansa sahabbai a gabansa, yana ba su labarin abin da ake yi a can, abin da ake yi a can. Yana ce wani ya ɗauki wuka kaza, wani ya wuce guri kaza, wani ya wuce guri kaza. Yana ba su labarin daga an kashe Sayyidina Zaid ibn Haritha, daga an kashe Sayyidina Abdullahi ibn Zaid ibn Haritha, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fara kuka. Har ma yana kuka lokacin da ake kashe shi, yana kuka. Tsakanin su akwai tafiyan kwana 30. Ma'aiki yana ba su labari, yana zaune yana kallon su suna faɗan nan. Ka gani, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an buɗe mishi komai. Shi yasa ma in yana sallah ko kuma yana baya sallah, yana kallon abin bayansa kamar yadda yake kallon abin gabansa, saboda idon ne ya gama kallo, idon ya gama kallon komai, babu abin da zai ɓoye masa. Kai sai ka juya zaka ga bayanka, amma shi yana tsaye haka zai ga gabas, yamma, kudu, arewa, sama, ƙasa, gaba ɗaya yana kallon su ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Da aka kawo kuma batun Jafar, shi ma yana faɗa hannunsa da aka yanke, a lokacin da aka yanke ke ba da labarin hannu kaza an yanke na Ja'far, an sake yanke wannan hannun, ya ce hannu kaza ma kuma an yanke. Ya kama wukan da yake yaƙi da shi a kirjinsa, ya ce ya kama wukan a ƙirji, tutar musulunci kuma a hannu, a abin nan, a hammatansa ya kama shi. Haka kuma da aka kuma yanke cikinsa, daga nan ma'aiki sallallahu ya zubar da hawaye, yake cewa: "Qutila Ja'far wa qutila Abdullah ibn Rawaha, akhadha sayf." Lokacin da aka kashe su gaba ɗaya, sai Khalid ibn Walid ya ɗauki wukan nan, ya ɗauki takobin musulunci da kuma tutar musulunci. Daga nan ma sai da ya ba su labarin su, tutar nan kafin ya faɗi sai da Khalid ya ɗauko shi. Khalid yana ta ƙoƙarin sa, gashi can, ma'aiki yana ba da labarin su. Suna shigowa Madina, sun gama yaƙin su, suna shigowa Madina, kafin su iso ga Madina da kwana 2, sahabbai ya ma'aiki ya ba su labarin ga sunan suna guri kaza, suna kan isowa, suna guri kaza. Har sahabbai Sayyidina Umar bin Khattab da sauransu, dama shi ɗansa yana ciki, sun fito bayan Madina suna jiran zuwan su dan su mayar da su.
Ka gani, in ba dan labarin da suke ji daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, wanda ya san komai da komai ba, da ba su san ma suna zuwa ba, balle su fito suna jiran su a bayan Madina. Ka gani, shi yasa babu abin da ya buya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda ganin da yayi wa Allah madaukakin sarki. Shi yasa ana maganan ma'aiki a bar batun cewa wai shi mutum ne kamar ka, wai kai waye, a wa kake? Don haka wannan maganganu da ake yi na ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam maganganu ne duk bai kai ya kawo ba, musulmi dai ba zai yi su ba. Allah ya gama nuna masa abin da ya kamata ya nuna masa na dukkan abubuwan da suka shafi halittu gaba ɗaya. Da ya ce wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas. Dama ganin ma'aikin zai zamantowa wa'insu fitina. Ai akwai hadisin da muka karanta na cewa ma'aiki yana jin alƙalamin da ake rubuta kaddara. Kun ga da suka gano cewa ba za su iya ƙaryata ba, kuma abin yayi musu zafi, sai suka koma sharri, suke yanke-yanke, suke cewa gashi akwai masu jin abin da ake rubutun da ake yi a kaddara kaza kaza kaza. Wannan duk bari shirme ne, mu mun sani. Su sun san ƙarya suke yi, kuma shi wanda aka tura mishi ƙarya yake yi, shi wanda asalin shi wanda yayi ɗin ƙarya yake yi. Gashi shi wanda yayi, asalin wanda yayi ɗin ba shine ma mai cewa ai ma'aiki ba a neman taimakon sa kaza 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 kaza, shine farkon wanda yayi wannan abu. Ka gani, sharrin nan har yanzu yana bin shi, kuma duk wanda yayi wannan sharrin nan yana da sakamakon sa. Ha, dole yana da sakamakon sa. To shi yasa muke bayanin cewa sharri ire-iren, in za ka yi abu ka yi shi da gaskiya. Addini ba a yin sa da haka. Addini ana bukatan ka yi shi don Allah. Addini ana bukatan ka yi shi a sani. Daga cikin abubuwan da mutanen nan suka faɗo na haɗari da ba za su iya fitar da kansu a cikin ba, a cikinsu, daga cikin akidunsu da maganganunsu, abubuwa da dama ne, kuma wayannan abubuwan kowannensu muna kyautata zaton cewa zai sa su bar musulunci. Na farko, cewa su ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa. Mutum ne kamar kowa. Shin ka san waye kowa? Ka san waye kowa? Daidai yake da cewar kafa ma'aiki ɗaya da Fir'auna. Saboda shi ma kowa ne fa. An gane da maganan? Ma'aiki mutum ne kamar kowa. Kana nufin ma'aiki mutum ne kamar Fir'auna, ma'aiki mutum ne kamar Hamana, ma'aiki mutum ne kamar Karuna, ma'aiki, haɗarin maganan ne ba su sani ba. Ba su san haɗarin maganan ba ne. Kowa, shin ka san kowa waye? To don haka akwai haɗari a cikin wannan maganan, kuma cewa su ma'aiki babu wani albarka da za a samu a gurinsa, cewa su kuma babu ma'aiki babu wani taimako da ya isa ya mana, kuma cewa su babu ma'aiki iyayensu suna cikin wuta, kuma cewa su ma'aiki babu wani dalili da zai tabbatar cewa ya fi kowa, kuma suna cewa babu ma'aiki babu wani alfarmarsa da za a yi tawassuli da shi. Suna cewa babu wani aya a cikin Alkur'ani da yake ba mu umarnin a so ma'aiki. Kaga maganganu ne da ake yi, kuma gaba ɗayansu kowannensu zai fitar da musulmi daga cikin musulunci. To kuma masu yin ire-iren maganganun nan gaba ɗaya su ne masu kafirta mutane, masu nasabta mutane zuwa bid'a. Gani ma suke yi sauran mutanen ba musulmai ba. To mutumin da yake ganka ba musulmi ba, to kai kuma zaka gan shi musulmi? Ba zai yiwu ba ai. To ya tsaya a matsayinsa mana, tun da kai ba musulmi ba ne a gurinsa, bai buƙaci cewa kai musulmi ba, balle kai masa addu'an ya mutu ko ka binne shi a makabartar musulmai ko kai kaza kaza. A shi kansa ma bai buƙaci cewa, bai buƙaci addu'ar ka ba, saboda kai ba musulmi ba ne a gurinsa. A gani haka suke, ba musulmi ba ne sauran mutane a gurinsu. Shi yasa ta ya zaka damu cewa mutumin da shi kansa bai ce kai musulmi ba, kana buƙatan kai shi mutumin da ba a gan shi shi musulmi ya sake maka addu'a? Wani addu'a zai yi maka? A gani ba zai yi addu'a ba. Shi yasa ƴan uwa, haɗarin abubuwan da ake yi ya kamata a sani. Shi yasa muke gudun mutane waɗanda suke da wannan akidar, ko sun mutu a binne su a makabartar musulmai haɗari ne. In kuma sun mutu a yi musu addu'a haɗari ne. Duk da cewa dai malamanmu ba su abin nan, ba su kula da ire-iren abubuwan da yake faruwa ba, sabida kasan su dama Allah ya yi su mutane ne suna da nutsuwa na gaskiya, Kuma suna da takawa na gaskiya, za su iya yafe maka komai, amma mu dai ba za mu iya ba. Mu dai ba za mu iya mu yafe in ka taba janibin ma'aiki ko janibin ahlul baiti, matan ma'aiki, sahabban ma'aiki, ka taba janibin Shehu Ahmadu Tijjani, ka taba janibin Shehu Ahmadu Shehu Ibrahim Niyas, ka taba janibi ɗaya daga cikin shehunanmu na faila, irin su Sheikh Ibrahim Saleh, irin su Sheikh Dahiru Usman Bauchi, irin su dai shehunanmu na ɗariƙa, in ka taba janibin su za su iya su yafe maka, amma mu ma muna da haƙƙin rashin yafewa ko? To ba za mu yafe ba, ba za mu yafe ba, saboda babu abin da za su ƙara mana, babu abin da za su rage daga gare mu. Don haka da me za mu ƙaru in mun yafe musu? Ba za mu ƙaru ba. Don haka ba za mu yafe ba, sai dai su koma su tuba, su nemi yafiyar waɗannan mutane, sai mu yafe musu. Allah ya sa mu dace. A nan za mu tsaya, gobe za mu ci gaba da sauran karatu. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabb.
Amin.